الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 86 a bitar da muke gabatarwa littafin Ashifa na Alƙadi Iyadu bin Musa rahimahullah. Muna cikin alfaslu sabi'u ashara, ƙaramin babi na 17 ƙarƙashin babi na biyu, kuma za mu ci gaba a tsakanin shafi na 101, shafi na 116, ko kuma shafi na 120 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku game da tausayin manzon Allah. Alƙadi Iyad ya ba mu misalai guda bakwai waɗanda suke nuna tausayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kawo dalili na takwas, ya ce wa khabaru salatin laili, labarin sallar dare. Iyakar abin da ya faɗa kenan. Wato sai ya kaddara kamar ka riga ka san labarin. Ya ce labarin sallar dare yana ɗauke da misalin tausayin manzon Allah. To bai kawo bayani ba gaba ɗaya game da labarin yadda ya zo, sai dai kawai ya ci gaba da ba da misalai. Don haka ya sa karatunmu gaba ɗaya za mu yi ne akan shi wannan labari da Alƙadi Iyad yake misali da shi. Abin da ya sa ku bai kawo labarin ba, saboda labari ne wanda ya shahara, kusan duk wani musulmi ya sani, shi yasa bai ma kawo labarin ba. Amma babu shakka karanta labarin zai taimaka wajen fahimtar manufarsa. Shi wannan labari na sallar dare na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu bayanin sahabban Annabi Muhammad kamar mutum biyar. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar sun ba da labari, kuma duka labaran sun inganta. Misali na farko shine labarin Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Jabir yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mazaunin garin Madina ne, saboda haka ya san abubuwan da suka auku ga manzon Allah A lokacin da annabi yake garin Madina. To labarin da Jabir ya bayar yana Sahihu Ibn Hibban, musamman al'imam Ibn Hibban ya yi babi akan sallar witiri, babul witiri. Yanda labarin ya zo, ya ce inna Rasulallahi kama fi shahari Ramadan. Akwai wata shekara a watan Ramadan, Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da sallah a cikin watan Ramadan, bai kira kowa ba, wato annabi ya kama sallah kurum, in ji Jabir. Sun mantazaruhu min alƙabila. To ganin annabi ya tsaya yana sallah a watan Ramadan, sahabbai kawai suka taho suka kama bin shi. To bayan sun bi shi washe gari, Jabir ya ce falam ya sai annabi ya ki fitowa. Wakala kuma sai annabi ya gaya musu dalili, ya ce inni khashitu an yuktaba alaikum, abinda ya sa ban fito ba jiya saboda ina tsoron kar a wajabta muku sallan witiri, kar a wajabta muku sallar dare, ina tsoron kada a wajabta muku, shi yasa ban fito ba. Kaga wannan kadai ma ya isa ka gane abinda Alqadi Iyad yake mana ishara da shi game da tausayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga manzon Allah baya son abin da zai wahalar da al'ummarsa. To wannan labarin na Jabir kuma yana Sahihu Ibn Khuzaima, shi ma haka Ibn Khuzaima yayi babi musamman akan sallar witiri, sai ya kawo hadisin Jabir. Jabir ya ce salla bina Rasulullah fi shahri Ramadan, manzon Allah ya mana sallah a watan Ramadan. Wato an taɓa samun wata rana da annabi ya tashi ya limanci na filfilu a cikin daren Ramadan, sai ya ce samana raka'atin, raka'o'i guda takwas, wa autara, kuma ya yi witiri. Kuma annabi ya san sahabbai suna bin shi. Falamma kanat alqabila, washe gari shine alqabila, ijtama'ana fil masjidi, da labari ya bi garin Madina, ai daren jiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah tare da sahabbai. To ai Jabir ya ce ijtama'ana fil masjidi, kawai sai muka haɗu a masallaci. Wa rajauna an yakhruja ilaina, muna fatar annabi zai fito. To dama can bai gaya musu zai fito ba, don haka wannan ranan manzon Allah bai fito ba. Falam ya nazal fihi, mu ko muna nan mun makare masallacin, ba mu bar masallacin ba ta hatta asbahana, har gari ya waye, suna jiran annabi ya fito ya ba da sallah. Manzon Allah bai fito ba kuma bai ce musu komi ba. Falamma kanat alqabila, ya ce summa dakalna hatta asbahna, bayan gari ya waye annabi ya yi sallar asuba ya shiga gida abinsa, bai ce musu komai ba. Sai muka bi shi, ya Rasulallah, ijtama'na fil masjidi, daren yau mun haɗu a masallaci, mun kwana muna ta jira, rajauna an tusalli bina, rajauna an tusalli bina, fatar mu ita ce ka zo ka ba mu sallah. Ka duba yadda mutanen nan suke son rahamar Allah, kwana suka yi saboda kawai su yi sallah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faƙala, sai annabi ya ce haka ne, inni khashitu, wannan riwayar kenan, ko ya ce karihtu, ba na so an yuktaba alaikum, a wajabta muku wannan sallah, shi yasa ban fito ba. To ba shakka ko da hadisin Jabir kadai muka bari a matsayin hujja ta Alqadi Iyad, zaka fahimci lalle annabi yana da tausayi ga al'ummar shi. Wata annabi yana la'akari da abin da zai iya zama wahala ga musulmai, saboda haka manzon Allah bai son wannan abin. Yasa ya ce khashitu an yuktaba alaikum ko karihitu an yuktaba alaikum, ina tsoron kar a wajabta muku, ina kin a wajabta muku. Hadisin hasanu ligarihi yana kitabu salatit tarawih na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, zaka gani shafi na 21. To wannan sahabi guda kenan. To sai na biyu, wanda ya zo ta hadisin Jubair bin Nufair, ya rawaito daga Abu Zarrin Al-Ghifari.
Hadisin Abu Zar al-Ghifari, shi kuma Abu Zar yake ba da labari, ya ce sunna ma'a Rasulillah, mun yi azumin Ramadan tare da manzon Allah, falam yusalli bina, manzon Allah bai mana sallah ba hatta baqiya sab'un min ash-shahri, sai da kwana 7 kadai ya rage Ramadan ya mutu. Kaga tun farkon Ramadan annabi bai musu sallah ba, sai da kwana 7 ya rage na Ramadan sai annabi ya yi sallah. Wato kenan a daren 22, wannan shi mada isnani wa 20, an samu kwana 22 sun wuce, saura kwana 7, dama 29 ne misali, ko kuma 30. To da yake saura kwana 7, faƙama bina, sai annabi ya fito sai ya mana sallah hatta zahaba sulusan laili, hatta zahaba sulusun laili, sai da kashi ɗaya cikin ukun dare ya wuce. Kaga an daɗe ana sallah. Thumma lam yakun bina fi sadisa, washe gari kaga saura kwana 6 kenan, sai annabi ya ki fitowa ya sallah. Wannan shine dare na 24. Wa qama bina fil khamisa, da kwana 5 ta rage masalla sai ya sake fitowa sai ya ba mu sallah, dare na 25 kenan. Hatta zahaba shatarul laili, muka dinga sallah sai da aka raba dare, rabin dare, wancan ya ce sulusun dare, karo na biyu fa rabin dare. Faƙulna lahu, sai muka ce a lau nafaltana baqiyata lailatina hazihi. Bayan annabi yayi sallama sai Abu Zar ya ce sai muka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, mun kai rabin dare, me zai hana kawai mu karasa daren ma mu yi ta sallah kawai, in ji sahabbai. Shi yasa annabi ya ce a'a, mutumin da yake kwana yana sallah, mutumin da kafafunsa suke kumbura. Sai manzo Allah ya ce innahu man qama ma'al Imam hatta yansarifa, ai duk wanda ya tsaya tare da liman aka yi sallah da shi har liman ya gama sallan, kutiba lahu qiyamu laila, za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah. Dan haka ba sai ka kwana kana sallah din ba, in dai ka tsaya tare da liman, annabi ya ce hatta yansarifa, har liman ya gama sallah, to ladanka kamar ka kwana kana qiyamul laili ne. To thumma lam yusalli bina, sannan daga lokacin kuma annabi bai ba mu sallah ba hatta baƙi salasu min shari, sai da kwana 3 kaɗai suka rage. Kaga daren 27 kenan, wa samina wal 20 wa tasi'a wal 20 wanda suka rage, 27, 28, 29, saura kwana 3. Sai ga shi annabi ya taho salla bina fi salisa, sai annabi ya taho ya mana sallah wato daren 27. To a wannan daren da an ahlahu, sai annabi ya ce matansa duk su fito, duk iyalansa, wa nisa'ahu da matan shi, duk wanda ke gidan ya fito. Saboda haka sai aka fito aka makar masallaci hatta takhawwafna falaha, ai da annabi ya dinga mana sallah. Abu Zar ya ce sai da muka ji tsoron ma ba za mu samu sahur ba a wannan ranan. Ai shekaran jiya suke cewa ina ma an kwana, yanzu kuma ka daina cewa muna tsoron ma za mu rasa sahur. To shine wanda ya ruwaito hadisin, Jubair bin Nufair, shine sai ya tambayi Abu Zarri wa mal falahu, dan ya ce hatta takhawwafna al falaha. Menene al falah? Mun kusa mu rasa al falah. Wannan kalma ce ta sahabbai, a zamanin sahabbai ake. Tabi'i ne amma bai fahimci ma me ake nufi da alfalahu ba. Sai ya tambaya Abu Zar, me kake nufi da alfalahu? Sai ce oh, to shi kuke kira as-sahur a yanzu. Kaga a zamanin annabi ashe akwai kalmomin da ana amfani da su hatta tabi'ai ba su sani, sai an fassara. Shine Abu Zar ya ce to mun kusa mu rasa sahur saboda dadewar da manzon Allah ya mana a wannan sallah. Wannan hadisi na Abu Zarri yana sahihu Tirmizi, hadisin 806, yana sahihun Nasa'i, hadisin 1604.
To shine yasa kaji malamai suna cewa idan ma aka samu limamai biyu a masallaci, kamar misali Ibn Usaimin wanda ya faɗi wannan yana Majmu Fatawa wa Rasailihi a juz'i na 13 shafin 436, kamar mutumin da zai tafi masallaci ana tarawihi ko ana tahajjud, fa in kana al-masjid yusalli fihi imaman, ya zama masallacin limamai biyu suke ba da sallah, fa inna hadaini al-imamain yu'tabarani bi manzilati imamin wahidin. Limamai biyun nan ana ɗaukan su a matsayin liman ɗaya ne. Me ake nufi? Idan ka tsaya sallan tarawihi, idan kana so ka samu ladar wannan sallan, to ba za ka bari ba sai an gama sallan gaba ɗayanta. Amma idan ka tafi, dan akwai wanda zai ce to ni bari ma bar sallan, na gaji, saboda haka sai tafiyar shi, bari na je gida zan yi shafa'i da wutiri. To babu shakka bai dace da umarnin manzon Allah ba. Ka ji abin da annabi ya gaya masa habbai, innahu man qama ma'al imami hatta yansarifa, wanda ya tsaya tare da liman har liman ya gama. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, har liman ya gama, kutiba lahu qiyamu laila, za a rubuta masa ladan tamfar ya kwana yana sallah. Amma yanzu misali idan baka tsaya tare da liman har ƙarshe ba, kaga baka da hujjan cewa za ka samu wannan ladan, don wanda ke iya ba mu labarin shi ya faɗi wancan kuma ya masa ƙa'ida. Kana so ka samu lada cikakke kamar ka kwana kana sallah, to za ka tsaya da liman har sai ya gama. To wannan babu shakka saboda abin da annabi ya faɗa. To shi yasa kaga kamar misali Abdulaziz bin Baz, wanda shi kuma a fahimtarsa yana cewa man kama ma al-imam hatta yansarifa, yanzu misali idan ka tsaya tare da liman ake sallar tarawihi, ai shikenan annabi ya ce za a rubuta maka kamar ka kwana kana sallah. Kaga ba ma'anar ka sake dawowa kenan kai wata sallah ko? Tunda dama za a rubuta ma tamfar daren gaba ɗaya kayi sallah. Ta amma akwai malaman da ke da fahimtar ba laifi ba ne saboda mutum ya sake dawowa, don za ka samu wani ya yi tarawihi ya dawo ya yi tahajjud, ya yi tarawihi ya dawo ya yi tahajjud. Shi abinda manzon Allah ya faɗa, wanda ya tsaya tare da liman har liman ya ƙare, to za a rubuta mar ladan kamar ya kwana yana sallah. Kaga idan ka riga ka yi tarawihi ba ka da buƙatar ka sake wata nafila, saboda za a rubuta ma kamar ka kwana kana sallah. To amma duk da haka akwai malaman da suke da fahimtar idan ka ga dama kana iya yin kuma tahajjud din, kamar Abdulaziz bin Baz yana da wannan fahimta. Zaka gani a Fatawa Nurun ala Darbi, mujallal 9 shafin 460, man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Shine abin da annabi ya faɗa. Idan ka tsaya da liman har ya gama sallah, to za a rubuta maka ladar kamar ka kwana kana sallah. Idza kana imamuhu salla bihim fi awwalil layli, to idan limamin yayi sallah ne a farkon dare, tarawihi kenan, tarawihi ne ake yin sa a farkon dare, wa autara bihim, kuma limamin sai yayi witiri, tunda yayi witiri kaga an kulle maka sallah. To shi Abdulaziz bin Baz yake cewa ba laifi idan kuma wani limamin zai yi a ƙarshen dare, domin abin da shi manzon Allah ya yi a ƙarshen dare ne, wannan tahajjud ne. Allah ya samu gane, saboda ai kaji abin da Abu Zarr ya faɗa ranar 27, kuma sai da annabi ya tara mata iyalansa kaf ya ce ku fito, sannan aka kwana kusan kwana. Shine Abu Zarr yake cewa sai da muka ji tsoron ba za mu samu lokacin sahur ba ma. To kaga kenan sallan ƙarshen dare ne, sallan ƙarshen dare ne. To shine Abdulaziz bin Baz ya ce to kaga tafi falala. To bayan kayi sallar tarawih sai kake gani to bari zan yi tahajjud. Abinda shi malami ya faɗa, fala ba'as, babu laifi, babu laifi. Saboda me? Fatan dai ƙoƙari mutum yake dace da rahamar Allah. Wato wannan ba fahimtarsa ba ne shi kadai, wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kuma al-Imam Ahmad shi din ma ba fahimtarsa kadai ba ne.
Ita ce fahimtar Anas bin Malik, sahabin manzon Allah. Saboda Anas bin Malik ya yi tsawon rai, Anas bin Malik ya yi tsawon rai, sai ya kai ga zamanin tabi'ai, sai zama bayan an yi tarawihi sai a dawo a yi tahajjud. Kaga wannan tarawihi da ka gani ana yi, a dawo a yi tahajjud, ba yanzu aka fara shi ba, tun sahabban Annabi Muhammad suna da rai. Allah ya samu gani. Kaga kenan ba sallah bace da aka kirkiro ta a yanzu, saɓani yadda wasu malamai ke korafi, kuma jahilci ne. Allah ya kare mu. Don haka yasa aka zo aka samu Anas bin Malik bayan an yi tarawihi farkon dare, to ga wasu kuma suna zuwa ƙarshen dare su ce za su yi sallah saboda manzon Allah ƙarshen dare. Anas bin Malik ya ce ku basu, ƙoƙari suke su dace da rahamar Allah. Idan aka ce sahabin Annabi ya ba da irin wannan fatawa, to gaskiya duk iliminka ya kamata ka sassauta, ka sani idan imani ne ba za ka kai sahabin manzon Allah ba. Allah ya samu gane. Shi yasa Abdulaziz bin Baz yake cewa fala ba'asa lakin la yutiru witiraini, amma kar ka yadda ka yi witiri biyu saboda Annabi ya hana. Don haka idan aka zo a sallar tarawihi an hada an yi witiri, kana ya tashi ka sake nafila, amma kada a yi witiri da kai. Kaga kenan za ka saba ma limami na biyu. Idza autar ma al-awwali la yutiru ma'a sani. Ka yi witiri tare da limamin farko, to wannan limami na biyu ba za ka yi witiri ba. In ya tashi zai witiri, sai ka kuma ka sallama ka tafi gida. Dama kana so ka sake ƙara samun lada ne. To wannan dai hadisi na biyu kenan. Kuma kaga labarin da Abu Zarri ya bayar babu shakka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum na uku ita ce Aisha, matar manzon Allah, Aisha Ummul mu'minin. Ita ma ta ba da labari tunda tana cikin iyalan manzon Allah. Anna Rasulullahi salla zata lailatin fil masjidi. Wata rana da daddare Annabi ya kama sallar shi a cikin masallaci. Fa salla bi salatihi nasun, sai wasu mutane da suka ga Annabi yana sallah suka zo suka kama bin shi. Bai kira su ba, amma ya gansu, bai hana su ba. Thumma salla min alqabila, washe gari ya sake sallah. Kaga ita bayaninta sai bambanta da na Abu Zarri. Abu Zarri ya ce washe gari Annabi bai ba, sai rana ta uku yayi, yana jumping kwanaki ɗaɗɗaya. Shi yasa ake cewa asali Annabi ya yi azumin, ya yi wannan tsayuwar daren a farkon Ramadan, a farkon dare, kaga shine tarawihi. Sannan ya yi shi a ƙarshen Ramadan, shine a tahajjud. Kowannen su ya samu asali, ya samu hadisi daga manzon Allah. Wannan hadisin Aisha, Annabi ya yi sallah a farkon da ya yi sallah washe gari, fakasuran nasu, sai ga mutane sun makare masallaci. An ji labari Annabi ya ba da sallah daren jiya. Ta ce sun majtama min lailatu salisa, dare na uku mutane sun haɗu. To a wanda ya rawaito hadisin, Al'imamu Malik ya rawaito wannan hadisin. Al'imamu Malik, Allah ya masa rahama. Al'imamu Malik shine yake shakka, ya ce shin dare na uku ne ko na huɗu? Kuma hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad. A riwaya ta al'imamu Ahmad, Aisha ta ce an samu kwana uku Annabi yana ba da sallah. Falamma kanat lailatu rabi'a, sai a dare na huɗu. Kaga kenan an samu kwana uku Annabi yana sallah, mutane na zuwa suna bi. Dare na huɗu a jazal masjidu an ahlihi, masallacin bai iya ɗaukan mutane ba, masallacin bai iya ɗaukan mutane ba. Wanda shi nuna maka zamanin Annabi ana ƙoƙarin wato rige-rige ake wajen neman aljanna. Allah ka samu iya koyi da su. To da masallaci ya makare da ɗan adam, falam ya ilaihim, sai Annabi shi kuma yake fita gaba ɗaya masallacin, yake fitowa. Falamma asbaha, da gari ya waye, bayan Annabi ya yi musu sallar asuba, sai ya ce qad ra'aytu alladhi sana'tum, na ga abin da kuka yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wato na ga taron da kuka yi, wa lam yamna'ni min al-khuruj ilaykum, babu abin da ya hana ni in fito gare ku, illa anni khashitu an tufarada alaikum, tsoro na shine kar a mai da sallan dare ya zama dole. Idan na sake fitowa to ina tsoron Allah zai mai da sallan dare ya zama farilla, domin zamanin annabawan farko haka ya faru. Wato Allah bai shar'anta abu ba, amma idan suka ɗora ma kansu to sai Allah ya gaya ma annabi wannan abin da suka ɗora ma kansu to yanzu na mai da shi dole, ba dai kuna so ba. Saboda ai kamar kana so ka ci gyaran Allah ne, ka jira Allah ya shar'anta abinsa, kar ka yadda ka yi garaje. Wannan shine abin da annabi ya ji tsoro, don ba shakka a zamanin farko haka yake. Idan Allah bai shar'anta abu ba sai mutane suka riƙe suka kama yin wannan abin, to sai Allah ya gaya ma annabin tunda suna son abin to yanzu na mai da shi ya zama dole. To kuma abin da zai faru shine ba za ku iya ba, domin ba Allah ne ya shar'anta muku ba, ku kuka ɗora ma kawunanku. Shi inda Allah ne zai shar'anta muku ba za ku kasa yin abin ba, amma tunda ku kuka ɗora ma kanku ba za ku iya ba. To kuma abin da ya sa Allah yake mai da shi dole horo ne, yana horon su ne, don ai in ba na ƙasan tauhidi ba, me yasa za ka yi tunanin ɗora ma kanka wani abu? Baka tuna cewa Allah ya fi sanin halittarka, ya fi sanin abin da ka cancanta da shi. Ka jira idan Allah ya ce a yi sai ka yi, saboda ya san za ka iya. Idan ka ga Allah bai ce ka yi ba, to ya san ba za ka iya ba ne. To da annabi ya ga an yi dare ɗaya, biyu, uku, sai annabi ya ce kai, kaga sallolin nan guda biyar mu ba su haka, kada fa umarnin Allah ya sauko kuma sallan daren nan ya zama dole. Kuma kaga yadda annabi ya rana ta hudun, rana ta uku ai, kamar yadda Abu Zar yake faɗa, da aka dinga sallah sai da aka kusan rasa sahur. To kaga kenan da yanzu sallan dare ya zama dole, kaga bacci da daddare kenan bai kama ka ba. To shi yasa annabi sai ya ce a'a, ba zan fito ba. Shine annabi yake gaya musu abin da yasa ban fito ba wai sallar ba ta da kyau ba ne, ba wai ba na son a samu ladan ba ne, amma ga abin da nake tsoro kada a ɗora shi a kanku. To wannan hadisin na Aisha yana Sahihul Bukhari, babu tahridin nabi ala salatin laili, yanda annabi ya kwadaitar da mu mu riƙa sallah cikin dare. Ai in ka lura kwadaitarwa ne, tunda annabi ya yi sallan mutane suka bi shi, ya san suna bin shi, washe gari ya sake, washe gari ya sake, kaga yana kwadaitar da su ne. Shi yasa al-Imam Bukhari ya babi akai alamomi da aka samu daga annabi waɗanda suke nuna annabi ya kwadaitar a dinga sallan dare, sai ya kawo wannan a matsayin alama guda. Shine hadisin 1129, yana Sahihu Muslim, babu targhib fi qiyam Ramadan, ana kwadaitar da mu qiyam Ramadan. Sai al-Imam Muslim ya ce to hadisin Aisha yana nuna mene? Salatu tarawihi. Kaga hadisin Abu Zar al-Ghifari yana nuna mene? Tahajjud, don ƙarshen dare ne. Amma hadisin Aisha fa ba ƙarshen dare ba ne, a farkon dare ne. Kaga salatu tarawih. Shi yasa al-Imam Muslim ya ce an kwadaitar da mu game da qiyamu Ramadan. Don haka zaka ga wasu suna kiran sallar qiyamu Ramadan, wasu su kira shi salatu tarawihi. Amma idan a ƙarshen dare ne fa sai a ce salatu tahajjud. Kuma in ka lura ba shakka ba wai sau ɗaya ba ne, kowane sahabi yana ba da labarin lokuta mabambanta waɗanda annabi ya yi wannan sallah. Mutum na uku kenan. To sai mutum na huɗu, Zaidu bin Sabiti, Allah ya kara masa yarda. To shi hadisin Zaidu bin Sabit ya ce inna nabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha hujra min al-masjid min hasirin, annabi ya shiga itikafi. To kaga kenan shi ma dai sallar tahajjud ne ba tarawihi ba ne. Don abin da ya faru, annabi sai ya ɗauki tabarma sai ya killace kansa a wani guri a cikin masallacin. Fa salla fiha layali, a cikin wannan wurin da annabi ya killace da tabarma, a nan yake sallah wasu daruruka.
To tunda annabi yana sallah a gurin kuma tabarma ce aka dan killace, idan annabi ya tashi tsaye yana sallah zaka hangi kansa. Idan ya ruku ya sujuda ya kaga kan ya bace, in ya sake tasowa tsaye zaka hangi kansa. Kaga sahabbai da ke can baya suka ce wannan fa sallah fa annabi yake, shi ya ce ku zo mu je. Hatta jtama alaihi nasun, shikenan mutane suka yi sahuwa bayan tabarman, tunda da annabi yana sallah sai mun bi shi. To ana nan washe gari zai da ya ce sun mafaƙadu sautahu lailatan. Washe gari sun zo sun yi sahu a bayan wannan tabarman tunda annabi ya killace kansa, to ba sa jin ma muryan annabi. To kai mamu idan baka ji murya ba ai ba kuma ba sallar jam'i ko. Faqadu sautahu laila, shiru a kasa kunne ko za a je inda annabi yake kabbara ko dagawa da sami Allahu babu. Zannu annahu kana ce to kai ba mamaki fa annabi yayi bacci a cikin wannan wurin. To shikenan sai kuma suna gyaran murya. Faja'ala ba'dhum yatanahnahu, sai ana gyaran murya li yakhruja ilaihim, don annabi wato ya farka kenan, annabi ya fito ayi sallah. Ka duba yadda suke son alheri. To da asubahi sai annabi ya ce ma zala bikum alladhi ra'aytu min sani'ikum, duk abin da kuka yi na wallahi na gani, in ji annabi. Duk abin da kuke yi nan na gani, kuma bari in gaya muku abin da yasa ban yi sallar ba, shi yasa ba ku ji muryata ba. Hatta khashitu an yuktaba alaikum, tsoro na shine kar a mai da wannan sallah ta zama dole. To sai annabi ya ce musu walau kutiba alaikum, da kuwa za a wajabta muku wannan sallar, ma qumtum bihi, wallahi ba za ku iya tsayuwa da shi ba. Da za a wajabta muku wannan sallah ta dare, manzo Allah ya ce wallahi ba za ku iya ba. Saboda haka sai annabi ya ce fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum, ya ku mutane ku mai da nafilfilunku gidajenku, ku riƙa sallah a cikin gidajenku. Sai annabi ya ce fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi, sallar mutum da tafi falala ita ce nafilar da ya a gida, illa salatul maktuba, in ba dai sallar farilla ba ce. Kaga annabi sai kwadaitar da su ku je ku yi sallolin a gida. Wannan dalilin yasa ka ji mutane na cewa sallar tahajjud a gida ta fi falala akan sallar tahajjud a masallaci, saboda wannan umarni da manzon Allah ya masa habban, aka samu malaman da ke da wannan fahimta. To wannan hadisin na Zaid bin Sabit yana Sahih Bukhari, babu ma yukrahu min kasrati su'ali wa takallufi ma la ya'nihi. Anan al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a babin kar ka yadda ka dora ma kanka abin da Allah bai shar'anta maka, don ba mamaki ba za ka iya tsayuwa da shi ba. Shine hadisin 6860. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu ma yajuzu min al-ghadabi wa shidda li amrillah, hadisi na 5722, yanda lafazin ya zo a wannan babin. Duk dai hadisin Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ya ce to dare na biyu sahabbai sun taho sun yi sahu-sahu, ana jira a ji sautin annabi yana kabbara a bayan wannan tabarman, fa ba su ji ba. To shine rafa'u aswatahum, sai suna ta daga murya. Ƙarshen ta ma dai hasabul baba, wasu suka ɗauki duwatsu suna ta jifan ƙofar wannan taburman, suna ta jifa. Ka duba haƙurin manzon Allah. Ka san akwai ƙauyawa waɗanda su ba su ma san ya kamata ba. In dai mutum aka ce ya killace kansa a wannan gurin, ai ya kamata a ƙyale shi. Ta amma jifan ƙofar ma suke da duwatsu. To annabi sai ransa ya ɓaci, fa kharaja ilaihim mugbaban, manzo Allah sai ya fito da fushi. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan riwayar ya mata babi ma ya juzu min al-ghadabi, akwai fushin da ya zama halal, akwai fushin da ya kamata shugaba ya nuna, wa shidda li amrillah, idan al'amari ya shafi addinin Allah. Kuma al-Imam Muslim shi ma ya ruwaito, yana babu istihbabi salatin nafila fi baitihi wa jawaziha fil masjid. Al-Imam Muslim sai ya ce wannan magana ta annabi tana nuna mustahabi ne ka yi nafila a gida, kuma halal ne a yi a masallaci.
In ji al-Imam Muslim. Kaga shi al-Imam Bukhari ya kawo shi inda yake cewa yana wato ana kwadaitar da mu sallah a gida, kamar saboda cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum, ya ku mutane ku yi sallah a gidajenku, don mafi darajar sallah ita ce wanda aka yi a gida in ba nafila ba. Al-Imam Muslim kuma sai ya ce mustahabi ne a yi a gida saboda Annabi ya faɗi wannan, amma kuma daidai ne ka yi a masallaci. Me yasa? Ai Annabi da ya gaya musu bai koma gida yana wannan sallar ba, a masallacin ya ci gaba da yin nafila. Allah ya samu gane. Kaga kenan ashe a yi nafilan a nan masallacin halal ne. Inda a ce umarnin Annabi cewa a mai da nafila gida, da manzon Allah sai ya naɗa taburman wannan yar buka da ya sai ya ce kun gani ma na shiga gida. Amma Annabi bai shiga gidan ba, sai ya zama yana nafilan, illa dai kawai ba sa koyi da shi. Allah ya samu gane. To akwai kamar a Sahihu Muslim, Zaid bin Sabit ya ce ihtajara Rasulullahi hujaira mukhassafa aw hasiran. Wato Annabi ya yi wani wuri ya killace a cikin masallacin da tabarma ko danga haka, ya killace guri. Saboda me? Me yasa Annabi ya killace wannan gurin? Liyasturahu li yusalli fihi, saboda Annabi yana so ya dinga sallah. Kuma kaga idan ana itikafi mutane na giggilmawa ana wucewa, to idan ya killace guri kaga yayi sutura, babu wani wanda zai zo ya ringa wucewa ta gaban shi. Wala yamurru bayna yadayhi marrun wala yatahawwashu bi ghairihi. Kuma killace gurin da yayi, kaga idanunsa ba za su riƙa tafiya yana kallon wasu abubuwa ba, hankalinsa yana ga ibadar shi kawai. Ya tawaffara khushu'uhu wa faragu qalbihi. Wannan yake sa wato Annabi ya mai da hankali ga ibadarsa kurin, babu wani abin da zai ɗauke hankalinsa. Shi yasa Annabi ya killace wannan gurin. Amma malamai suna cewa kai baka da ikon kai hakan, saboda idan kowa zai killace wuri a masallaci, to masallacin gaba ɗaya zai zama bukkoki, ya za a yi sallar jam'i? Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi, kaga idan an taho sallah abu ne mai sauƙi, dama ba gini ba ne, sai a kunce shi sai a yi ibada. Ba mamaki kuma inda Annabi ya killace ɗin ma bai shafi inda jama'a ke yin sahu ba. Shine Zaid bin Sabit ya ce Annabi ya yi haka ne saboda ya riƙa ibada a ciki. Fa kharaja Rasulullah yusalli fiha, sai Annabi ya bar gida sai ya dawo a cikin wannan buka da ya killace a cikin masallaci yake sallah. Kaga Annabi ya dawo yana nafila a ina? A cikin masallaci. Gashi kuma a can yake musu maganan nafila mafi daraja ita ce ta gida. Ashe kaga nafilar da aka yi a masallaci na at-tahajjud ya fi albarka, domin shi yasa manzon Allah yake a masallacin. To Zaid ya ce fatatabba'a ilaihi rijalun, sai wasu mutane suka dinga bin Annabi, wa ja'u yusalluna bi salatihi. Mutane suka zo suna kwaikwayon sallar Annabi, idan Annabi yana sallah sai su rinka bin shi. Thumma ja'u laylatan, wani dare sun taho, wa abta Rasulullah, shi kuma Annabi sai ya noke anhum, manzo Allah ya ƙi yin sallah, falam yakhruj ilaihi. To shine sai ba da labarin gaba ɗaya. Kaga mun samu mutane huɗu wanda kowannensu ya ba da labarin wannan sallar dare da Annabi ya yi da sahabbai. To don haka yasa labarin ya inganta. Kaga hadisan suna Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim. Na ƙarshen su shine Sayyiduna Umar bin Al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Umar hadisinsa yana Sahihul Bukhari, kitabu salati tarawihi. Akwai wuri da al-Imam Bukhari ya ware game da sallar tarawihi gaba ɗaya, sai ya kawo babu fadli man qama Ramadan. Ya kawo hadisi na 1906, hadisi yana Muwadda ta al-Imam Malik, riwayar al-Imam Malik, babu ma ja'a fi qiyam Ramadan, hadisin 252. To kun ga abin da ya faru zamanin manzon Allah. Annabi ya tsaya a farkon Ramadan, ya tsaya a ƙarshen Ramadan, babu shakka. Kuma Annabi ya tsaya a farkon dare, ya kuma yi nafilan a ƙarshen dare, kuma duk ya yi jam'i. Waɗannan hadisai haka suke nuna mana.
Shikenan, tunda annabi ya hana, ya ce ku ringa sallah, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai na Abubakar ya zama shugaba, ya gama shugabancinsa ya rasu, sai zamanin sai na Umar. Abdurrahman bin Abdin Alƙari shi ke ba da labari, ya ce kharajtu ma'a Umar, wata rana sai na fita tare da Sayyiduna Umar, yana tare da Sayyiduna Umar saboda yana cikin makusantan shi. Ya ce min Ramadan ilal masjid, a wata Ramadan na fito ni da Sayyiduna Umar muka tafi masallaci. Muna zuwa cikin masallaci, fa'idan nasu auza'un mutafarriquna, sai ga mutane a warwatse tsugul-tsugul a cikin masallacin, jama'atu mutafarriquna. Yace yusalli ar-rajulu li nafsihi, wani yana sallah shi kadai, wa yusalli ar-rajulu fa yusalli bi salatihi ar-rahatu, wani kuma yana da 'yan jama'a da suke sallar su. Masallaci guda ne, maza ga wannan yana sallarsa shi kadai, wannan yana tarawihinsa da shi da wasu 'yan mutane. Ashe kaga bayan annabi ya rasu ana dai nafila, ana yin sallar tarawihi a jam'i. To amma za ka samu a masallaci ana yi jam'in ya kai biyar ko shida ko 10, waɗancan suna yin nasu a damun, waɗannan suna ta hagu. Shine sai na Umar ya ce inni ni fa ina da fahimta, lau jama'atu haƙula'i, waɗannan mutane da ke sallah tsugul-tsugul a masallaci, me zai hana ne wa in sama musu limami guda, ala qari'in wahidin, a samu mahaddacin alƙur'ani mutum guda ya zama liman. Ya ce inda za a yi haka lakana amsal ya daifi, maimakon a samu wannan yana sallah, wancan yana sallah, wannan ya zama masallacin kowa yana karatunsa. Kaga sai a mai da sallar tarawihi bayan limami ɗaya. Shine sai Abdurrahman ya ce thumma azama, sai na Umar sai ya yi azama, domin sai na Umar ba safai yake yanke hukunci ba, sai ya yi istikhara, sai ya nemi shawarar manyan sahabban annabi Muhammad. Ya ce thumma azama, kaga kenan an gama. Sai na Umar sai yanke hukunci, fa jama'ahum ala Ubay bin Ka'ab, sai ya kira Ubay bin Ka'ab. Domin abin da ya sa ya kira Ubay bin Ka'ab, manzon Allah ya ce duk sahabbai ba masanin alqur'ani kaman shi. Saboda haka sai na Umar ce kai Ubay zo, ya ce gani, ya ce to kai ne limamin tarawihi daga yau, ka a daina sallah tsugul-tsugul a masallacin manzon Allah, ka riƙa jan mutane gaba ɗaya. Ya kira Tamimu Dari, kai kuma kai za ka yi wa mata, mata kai ne limaminsu. Kaga dai kuma dai har yanzu matan ma suna fita sallar tarawihi, maza su fito, mata su fito. Saboda haka daga wannan lokaci garin Madina sai zama in dai aka ce ma Ramadan ya tsaya, to fa ibada ce a cikin dare, sallar tarawihi. Shine sai Abdurrahman ya ce thumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra, wata rana sai muka sake fita da Sayyiduna Umar, wannan su yusalluna bi salati qari'ihim, mun taho ta masallacin sai ga mutane na sallah yanda sai da Umar ya tsara, limamin yana ba su sallah, wato Ubay bin Ka'ab kenan. To shine sai na Umar ya ce kai, ni'matul bid'atu hazihi, wannan bid'a ma dalla da ita, wallati tanamuna anha. Sai na Umar ya ce to amma sallar da kuka yi bacci ku bari yanta afdalu min allati taqumuna, ai tafi wanda kuke tsayawa kuna yi a yanzu. Kaga sai na Umar kenan yana daɗa gyara gare su. Sallar da kuke barci ba ku yinta, ai ita ce tafi falala akan wacce kuke yi a yanzu. Abinda sai na Umar yake nufi, yuridu bi zalika akhiral layl. Sai na Umar yana cewa ai sallar da za ku yi a ƙarshen dare ya fi wanda kuke yi a yanzu. Me yake nuna maka? Su suna yi a yaushe? Kanan nasu ya na awwalahu, in ji Abdurrahman bin Qari bin Abdul Qari bin Abdin Alqari, ya ce a lokacin sahabban suna yin wannan tsayuwar a farkon dare, kaga shine tarawihi. Shi kuma sai na Umar ya ce to ai wanda za a yi a ƙarshen dare shine at-tahajjud, ya fi albarka, ya fi lada akan wanda kuke yi a yanzu.
Kaga ya nuna cewa Sayyidina Umar, dan kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, in ka dubi sharhin wannan hadisin, tunda hadisin yana Sahih Bukhari, a Sahih Bukhari kitabu salati tarawih, in ka dubi Fathul Bari mujallad na 4 shafin 296, Ibn Hajar ce fihi ish'arun bi anna Umar kana la yuwazibu ala salati ma'ahum. Sayyidina Umar ya naɗa musu limamin sallar tarawihi, sai zama baya zuwa a yi da shi. Me yasa baya zuwa a yi da shi? Saboda yana da fahimtar tahajjud tafi tarawihi, saboda haka shi ba zai sallah farkon dare ba. Wato inna salata fi baitihi wala siyama fi akhir al-layli afdal, yayi sallan a ƙarshen daren yafi. Ai shi yasa yake faɗin wannan, ya ce wanda kuke bacci ku bar yin ta tafi wanda kuke yi a yanzu. Babu kuma shakka gaskiya ne, saboda sallar da ya zama an yi ta a ƙarshen dare tafi falala akan sallar da aka yi ta a farkon dare. To kuma za ka ga riwayar da aka samu ta Abdullahi bin Abbas, domin Abdullahi bin Abbas babban malaminsa shine Sayyiduna Umar baya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyiduna Umar shine babban malamin Abdullahi bin Abbas. Akwai hadisinsa wanda ya zo a kitabu Qiyamul Layl, littafin Muhammad bin Nasrin Almarwazi. Abdullahi bin Abbas ya ce kuntu inda Umar fil masjidi, na taɓa kasancewa ina tare da Sayyidina Umar a masallaci da daddare. Kaga yana karatu wajen Sayyidina Umar kenan. Abdullahi bin Abbas yana tare da Sayyidina Umar. Fasami'a hay'atan nasi, sai Sayyidina Umar ya ji hayaniyar mutane. Faƙala, sai ce ma haza, wace hayaniya nake ji haka? Sai aka ce kharaju min almasjid, ai sun fito daga masallaci an gama tarawihi. Wa zalika fi Ramadan, a watan Ramadan ne. Abdullahi bin Abbas ya ce sai Sayyiduna Umar ya ce ma baqiya min al-laili ahabbu ilayya mimma madha, ragowan dare daga yanzu shi na fi son in raya akan sa'o'in daren da suka wuce. Kaga su sun gama sallar su sun tashi za su je su kwanta. Sai na Umar kuma ya ce to ni ai daga yanzu zuwa ƙarshen dare na fi son in yi ibada. Kaga kenan sai na Umar yana da fahimtar tahajjud tana gaba da sallar tarawihi. Shine Ibnu Hajar ya ce wannan sai ya nuna istanbata Umar zalika min taqririn Nabi sallallahu alaihi wasallam man salla ma'ahu fi tilka layali. Sai na Umar yana cikin waɗanda suka yi sallah a bayan Annabi a waɗancan daruruka lokacin da Annabi ya ƙi fitowa daga baya. Wa in kana kariha zalika lahum, sai ya zama Annabi ya kyamaci ya ci gaba da limanci ga sahabbai. To amma me yasa na Umar ya fahimta a yanzu? In ji Ibn Hajar, wannan zaka gani a Fathul Bari, waɗannan manyan masana hadisi suke bayani game da fahimtar salaf. Me fahimtar sai na Umar? Inna ma karihahu khashyata an yufrada alaihim. Ai kaji Annabi ya ce ba zai ci gaba da ba da sallah ba, kuma ya faɗi dalili. Manzon Allah ya ce saboda ina tsoron kar a farlanta muku. To sai na Umar ya riga ya sani, sai na Umar ya riga ya sani Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Shin akwai wanda kuma za a farlanta? Ai idan Annabi yana da rai shine wanda ake farlanta abu gare shi. Tunda manzon Allah ya rasu kaga ba maganan farilla, babu kuma maganan tsoron da ake kar a mai da sallar dare ta zama farilla, kaga babu shi. Shine ce ka anna hadha huwa sirru. Shi yasa al-Imam Bukhari da ya tashi kawo hadisin sai ya kawo shi, ya kawo hadisin Aisha da muka karanta aqiba hadisi Umar. Bayan ya kawo hadisin Sayyidina Umar sai kawo hadisin Aisha, wato saboda ya nuna ai ga abin da ya sa Annabi ya daina limanci sallar tarawihi da kuma sallar tahajjud, saboda yana tsoron kar mai da sallar ta zama farilla. Falamma mata Annabi, tunda Annabi ya rasu fa hasala al-amnu min zalika, magana ta ƙare, babu kuma tsoron za a mai da wata sallah farilla. Wanda ake iya gaya masa cewa an mai da sallah farilla shine manzon Allah, tunda ya rasu kaga kuma Allah ya gaya mana ma a cikin Alkur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, na riga na gama addinin. To dama abin da ake jira kenan. Sai dan Umar ya sani Allah ya riga ya gama addinin, ya haɗa shi, atmamtu alaikum ni'mati raditu lakum al-islam dina. Rajjaha inda Umar zalika lima fil ikhtilaf min iftiraq al-kalima. Shi yasa da Sayyidina Umar ya taho ya ga mutane na nafilfilu suna jam'in. Kar ka ɗauka Sayyidina Umar shi kirkiro tarawihi, a'a, ai abin da shi Abdurrahman bin Abdin Alƙari ya faɗa, lokacin da suka zo masallaci Sayyidina Umar ya ga ana jam'i a masallacin, jam'in ba kan gado, za ka samu kusan 10 kofi mutane na salloli. Shi sai na Umar ya ce, kai, ya za a ringa sallah haka ana hayaniya a masallaci? Bari in mai da limami ya zama guda ɗaya, kaga al'amari zai fi kyau. Iyakar abin da sai na Umar ya yi kenan, ba wai dama can ba a sallar tarawihi ba ne. Allah ya samu gane. Don haka yasa in ka dubi bayanin Ibn Taymiyya a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar 8 shafin 304, ya ce hazal ijtima'ul am, haɗa mutane gaba ɗaya a bayan limami guda shine kada abin da Sayyidina Umar ya yi. Amma dama can sahabbai suna wannan jam'i tun zamanin Annabi Muhammad, tun kafin Annabi ya rasu, haka kuma zamanin Sayyidina Abubakar suna wannan jam'in, illa dai ba a yin jam'i ɗaya a bayan limami guda wanda da sahabbai suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya daina. Shine ya ce to lamma lam yakun qad fu'ila, abin da yasa kaji sai na Umar ya ce kai ma dalla da wannan bid'a, saboda haɗa mutanen a bayan jama'a a bayan limami guda abu ne wanda shi ya faro shi. Shine Ibn Taymiyya ya ce to yusamma bid'a fil lugha, wannan kalmar bid'a da sai na Umar ya faɗa sai ta zama wani dalilin da miyagun malamai suka samu hujja akan cewar ai akwai bid'a mai kyau, kuma ba gaskiya ba ne. Ya akwai dalilai da yawa. Na ɗaya, laysat bid'atun shar'iyya, ba bid'a bace. Me yasa ba bid'a bace? Saboda ai kafin sai na Umar ma ya haɗa mutanen ana jam'in. Wancan kuma jam'in da ake, me zaka kira shi? Kaga ba wai bid'a bace a shar'iyya. In ma sai na Umar ya faɗa, ya faɗe ta ne a matsayin kalma bid'atun fil luga faqat, amma ba ta sashin shari'a ba. Ya ba da misalai yake cewa wannan ya taho a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 21 shafin 318, haka na Minhajus Sunna, kusan duk littafansa Ibn Taymiyyah zaka ga yayi martani akan wannan korafi. Yana cewa me ake nufi da sunna, me ake kira sunna? Ya ce ma qama dalilu shar'i alaihi bi annahu ta'atu lillahi wa rasulihi. Duk abin da aka samu hujja akan cewar biyayya ne ga Allah da manzon Allah, to ya tabbata sunnar Manzon Allah, sawa'un fa'alahu rasulullah aw fu'ila ala zamanihi aw lam yaf'alhu wa lam yuf'al ala zamanihi, ko da ba a ce maka ana yin sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Me ake nufi da sunna? Idan dalili ya tabbatar da wani aiki biyayya ce ga Allah da manzon Allah, to wannan abin bai zama bid'a ba. Misali, idan ka ce tarawihi bid'a ce, kenan za ka tabbatar da Annabi Muhammad ya taɓa bid'a, ko ba haka ba? Saboda yana sallah, jama'a suka bi shi dare na ɗaya, dare na biyu, dare ai ya sani ko? Waɗannan daruruka da suka bi shi, mai manzon Allah yake bid'a kenan ko? Kaga ba bid'a, kai ba za ka ce manzon Allah ya bid'a ba, tunda ya san ana bin shi, don haka ba za ka kira ta bid'a ba. Me yasa Annabi bai hana ba? Saboda asali ibada ce mai shari'a ta yadda da shi, bautar Allah ta dace da wato biyayya ga Allah da manzon Allah. Da Annabi ya daina, ya faɗa musu abin da ya sa, ba wai sallace ba ta da kyau ba, ba haɗuwar ba ce ba ta da kyau. Me yake tsoro? Kar a mai da shi farilla. Zamanin sai na Umar sai ya ce to ai Annabi ya rasu, wa zai sa kuma wata sallah ta zama farilla? Ku nemo limami guda a ci gaba da abin da aka tsaya. Kaga wannan an ci gaba da abin da Annabi da kansa ya yarda da shi, amma abin da ya sa ya daina saboda tsoro.
To kuma za ka samu misalai daban-daban a rayuwar manzon Allah masu kamar haka. Ya ce kamar misali, kama amara bi ijla'il Yahudi wan nasara wal yahud min jaziratil arab. Manzon Allah ya bar umarni a kori Yahudu da Nasara da ƙasar Larabawa. Manzon Allah bai yi ba, amma ya bar umarni a kai. Kamar misali, da farkon musulunci annabi ya hana a rubuta Alƙur'ani, amma zamanin sahabbai suka rubuta Alƙur'ani. Zaka ce to Alƙur'ani ya zama bid'a, ba haka ba ne. Kama dawamu ala qiyam Ramadan fil masjid jama'a, wanda duk yana babi guda ne, shi yasa malamai ke aje shi a ƙarƙashin al-masalih. Da farko manzon Allah ya ce masahabbai: la taktubu anni ghayra alquran, kada wani ya rubuta wani abu game da ni in ba Alqur'ani ba. Haka annabi ya gaya masahabbai. Sai annabi ya ce: wa man kataba anni ghayra alquran falyamhuhu, duk wanda ya rubuta wani abu game da ni in dai ba Alqur'ani ba ne, ya je ya goge. Annabi ya faɗi wannan ba shakka. To ana nan daga baya sai aka rubuta Alkur'ani. Zaka ce rubuta Alkur'ani bid'a ne? La, ba haka ba ne. Lokacin da annabi ya ce kar a rubuta, lokacin da annabi ya ce kar a rubuta, lokaci ne da ya zama ana saukar da wahayin Alkur'ani, ba a gama karkare littafin Allah ba. Tunda Allah yana saukar da surori, ayoyi, idan annabi ya bari wannan ya rubuta hadisi, wancan ya rubuta aya, sai a hautsuna ƙarshen ta Alƙur'ani sai ya rikice, a kasa gane wanne ne. Sai manzo Allah ya ce ku daina, Ƙur'ani kadai. Amma ana nan ana nan, da tafiya ta kai tafiya, Alƙur'anin ya zama ya shahara, mutanen da ke haddansa sun yi yawa. Sai manzo Allah ya ba da dama ga Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga wasu mutane sun ce wa in daina rubuta maganganunka saboda kakan faɗi magana a cikin fushi, kakan faɗi magana a cikin daɗin rai, kai ɗan adam ne. Sai maza Allah ya ce kai je ka rubuta komai, duk abin da ka ji na faɗa ka rubuta, saboda wallahi babu abin da zai fito daga baki na face gaskiya. To yanzu kaga annabi kuma sai ya ce je ka rubuta. Kaga da ya hana, yanzu ya ce a rubuta. Yanzu aka ce to akwai tufka da warwara? A'a, ka yi la'akari da lokacin magana. Yaushe ne annabi ya ce kar a rubuta? Me yasa? Saboda ga halin da musulunci yake ciki, ƙarshenta za a hautsina Alƙur'ani da maganganu waɗanda kuma hadisai ne na manzon Allah. To annabi sai ya ji tsoron haka, sai ya ce kar a yi. Amma da Alƙur'ani ya tabbata fa, manzon Allah sai ya ba da izini, kuma ba shi kaɗai ba. In ka dubi Sahih Bukhari, babu kaifa tu'arrafu luqatatu ahli Makka, wanda yana hadisin 2302, hadisin Abu Huraira, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Makka, a fathu Makka, annabi ya tsaya yana huɗuba, sai ga wani mutum daga yankin Yaman ana kiran shi Abu Shahin. Saboda jin daɗin huɗubar manzon Allah, lokacin da annabi ya gama sai ya ce ya Rasulallah, a rubuta min wannan huɗuba. Sai manzon Allah ya ce masa habai, ku rubuta ma Abu Shahin. Kaga kenan annabi ya ba da umarni kuma a rubuta huɗuba. Huɗubar sa ko ai magana ba ayar Alqur'ani ba ce, hadisin manzon Allah ne. Yace ku rubuta huɗuba ga Abu Shahin. To ire-iren waɗannan misalai zaka gansu da dama waɗanda suke nuna maka idan ka ji an ce annabi ya hana abu a wani lokaci, to ka dubi dalilin da ya sa ya hana. Shi yasa ka ga sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su sahabbai sun fi kowa ilimi. Sahabbai sun fi kowa ilimi. Idan aka ce ma sahabbai sun aikata abu, idan kana da hankali wallahi ka daina tunanin sun saba ma Allah, saboda duniya babu masoyin manzon Allah kamar sahabban annabi Muhammad. Kuma in banda sahabban nan, kai ma yanzu da ba musulmi ba ne. Dalilinsu musuluncin ya yaɗu har ya iso gare ka. Don haka ba a suranta sahabbai da kafurci ko bid'a ko fasikanci. Duk wani abin da ake makuran ilimi Yana ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka idan aka ce Sayyidina Umar ya ce ya naɗa limami Ubay bin Ka'ab ya zama limamin tarawihi, ce to abidiya ne. To bari ka ji, mu sake koma hadisin Irbadu bin Sariya. Al-Irbadu bin Sariya, wanda hadisin sa yana littafin Ahlus Sunan, ashabu sunan gaba ɗaya sun ruwaito, za a gan shi a Sahihu Tarmizi, wanda kuma hadisi ne da mun sani. Ranar da Annabi ya yi masahabbai huɗu ba bayan sallar asubahi, ya yi musu huɗu ba, ya yi musu huɗu ba, shine Irbad bin Sariya yake cewa, kai, wannan huɗu ba kamar ta ban kwana. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ka mana wasiya, ji muke kamar za ka yi ban kwana da mu. Sai manzon Allah ya ce, to ga wasiya ta gare ku, alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata. Sai ce me? Wa sunnatil khulafa'ir rashidina, ku yi riko da sunnar halifofi shiryayyu. Sai manzo Allah ya ce almahdiyina min ba'di. Akwai riwaya da ke cewa tamassaku biha, ku damƙi wannan tafarki na sahabbaina, wa abdu alaiha, ku ciza alaiha bin nawajizi, da haƙora, ku ciza da haƙora. Bayan Annabi ya ce ku damƙe, ya ce ku ciza. Sai manzon Allah ya ce wa iyyakum muhdathatil umuri, to ina gargaɗin ku kar ku yadda da kirkirarrun al'amura. Kaga yadda Annabi ya kasa magana, ku yi riko da sunnata, ku yi riko da sunnar halifofi. Da Annabi ya faɗi wannan sai ya ce to ku damƙe su, ku ciza da haƙora. Sannan sai Annabi ya ce to ina gargaɗin ku game da bid'a. Ashe kaga sunnar Annabi bid'a ba ta shiga, sunnar halifofi bid'a ba ta shiga. Shi yasa Annabi ya ce ku yi riko da sunnar halifofi. Kaga idan aka ce khulafa'ur rashidun al-mahdiyyin, al-khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin min ba'di, a bayan na tafi halifofi shiryayyu, babu shakka Sayyidina Abubakar shine number one. Sai wa? Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Don haka in ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ilamul Muwaqqi'in, a mujallar na 4 shafin 139, da ya kawo hadisin al-Irbad bin Sariya, sai ya ce ka dubi abubuwa guda uku da Annabi ya yi wasiya. Na ɗaya, abinda zai gwada maka aikin Sayyidina Umar yana da ƙarfi a musulunci gaba ɗaya. Idan Sayyidina Umar ya aikata wani abu, wannan aikin yana da ƙarfi. Qarana sunnatahu bi sunnatil khulafa'ir rashidin. Manzon Allah ya haɗa su wuri guda, alaikum bi sunnati wa sunnati. Kaga Annabi ya haɗa sunnoni guda biyu, ku riƙe sunnata kuma ku riƙe sunnar shugabanni na ƙwarai da za su zo a bayana, saboda muhimmancin riko da tafarkin Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Abubakar. Na biyu, ba ma riko kaɗai ba, amara bittiba'ihima, Annabi ya yi umarni a bisu. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Manzo Allah ya ce tamassaku alaiha. Kaga ku yi riko da sunnata, ku yi riko da sunnarsu. Na uku fa, balaga fil amri, Annabi sai ya tsananta, hatta amara bi an yu'abba alaiha bin nawajiz. Manzo Allah ya ce kai in ta kai ga da haƙora zaka ciji tafarkin Sayyidina Umar, ka yi riko da tafarkin Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Abubakar, in ji manzon Allah. Ba ma ka riƙe da hannu ba, Annabi ya ce in za ka ciza da haƙori ka ciza. Kaga da kenan idan aka ciji abu da haƙori to kwacewa yana da wahalan gaske. Shine sai ya ce wa hadha, to tunda Annabi ya faɗi wannan, ai Annabi ya san abin da zai auku a bayan shi. Manzon Allah ya ce ku riƙe sunnata. Idan da Annabi ya tsaya haka, babu shakka ya wadatar, saboda ai sunnar Sayyidina Abubakar sunnar manzon Allah ce, sunnar Sayyidina Umar sunnar manzon Allah ce. Amma saboda Annabi ya nuna mana muhimmancin biyayya ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai Annabi ya ware musu sunna mai zaman kanta, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i, saboda muhimmancin riko da tafarkin waɗannan. To tunda Annabi ya ware, sai malamai suka ce to ashe kenan ya tanawalu ma aftau bihi. Idan wani Sayyidina Abubakar aka ce ya yi fatawa, to wallahi idan ba sunnar Annabi Muhammad ba, Idan ka ƙi bin wannan fatawa, babu shakka ka saba wa manzon Allah. Ba a haɗa fatawar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, kai ko ta Sayyidina Umar ba a kawowa. In an ce ga maganar Sayyidina Abubakar, magana ta ƙare. Amma ƙa'idar ita ce, shin abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa ya saba ma abin da manzon Allah ya faɗa? Ba shakka yana faruwa, saboda ba kowane lokaci Sayyidina Abubakar yake tare da manzon Allah ba. Saboda haka za a samu Sayyidina Abubakar bai san wata maganar annabi ba. Don haka yasa Sayyidina Umar baya yanke hukunci sai ya tara manyan sahabbai, sai ya tambaye su ko akwai mai hadisi ko akwai mai fahimtar annabi ya taɓa korafi akan wannan. Idan aka ce babu, sai an Sayyidina Umar ya ce to ga nawa fahimta. Kuma wallahi akan haka musulunci ya rayu. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce tanawal ma aftauhu ma aftau bihi wa sannuhu lil umma. Duk abin da aka ce Sayyidina Umar shi ya fara, illam ya taqaddam min nabiyyihim fihi shay'un. Ka'idar ita ce, idan aka samu Sayyidina Umar ya hukunta wani abu, sai a koma sunnar Manzon Allah. Shin ba mamaki Sayyidina Umar bai sani ba, annabi ya taɓa yin hukunci a kai. Idan an samu hukuncin manzon Allah, to nan na Sayyidina Umar ba za a ɗauka ba. Babu yadda za a yi a saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda biyayya ga shugaba. Ka'idar kenan. Amma idan aka ce maka babu wata fatawar manzon Allah, ga fatawar Sayyidina Umar, illa kana zalika sunnata Rasulillah. Idan aka ce Sayyidina Umar ya faɗa, to magana ta kare, ita ma sunnar Manzon Allah ce. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.